Gaskiya mu especially inda nake aiki, mutane har ga Allah ku yi haƙuri, da dama akwai wanda ba sa bin doka. Za ka ga ƙiri-ƙiri danja ta tsaye da kai, amma kai gani kake wannan tsayawar ai wani ɓata lokaci ne a gare ka. Shi yasa kafin a sa danja, idan na tare mutum, saboda na gaya ma na yi tuƙi, na yi driving, na sanya ciwon tare ka take, musamman ka kasance last man. To amma bari ne wani barkwancin da zan sa dan dole dole ma ka tsaya din, ba tare da an tsaya an yi rikici ko wani abu ba. Da farko sunana Bashir Munir, wanda aka fi sani da Yalo a Karota. Na yi ni haifaffen unguwar Daurawa ne da ke ƙaramar hukumar Tarauni. A nan na taso, a nan aka haife ni, na yi primary school ɗina a Daurawa, na yi secondary school ɗina a Kano School of Business Studies. Daga nan kuma na je na yi diploma in banking and finance. Ban samu direct entry ba, sai na tafi FCE, na je na NCE. Babban magana. To ni dai Karota gaskiya na fara Karota tun ina marshal. It's just like constabulary, wanda har a zuciya na ni na police na so na yi. To amma kana taka Allah na tashi. Allah ya kaddara abinci na a Karota daga marshal har Allah ya sa aka bani offer na zama permanent and pensionable. Eh to, na yi gaskiya 'yan sana'o'i, amma gaskiya wanda dai na ɗan fi ƙwarewa shine na yi driving. Bayan driving sannan kuma still na ɗan yi buga-buga irin ta samari ta yau da kullum. Daga baya kuma kawai sai na zaɓi kasantuwa ta a uniform. Gaskiya ita kaɗai ce sana'ata, da ita na dogara, ita take bani rufin asiri. Shi yasa ko da yaushe Karota ta kasance mun uwa, ta kasance mun uba. Eh, na fara Karota tun 2021 on 4th April, wanda alal aƙalla dai zan yi shekara 5 zuwa 6 a Karota. Ƙalubale, babu inda ba a samun ƙalubale, amma na samu ƙalubale kala-kala, more especially ta ɓangaren mata. Don ba zan manta ba, lokacin da na fara aiki na da totuwar masara na fara, wata budurwa ta zo haka kawai ta gani, ban mata komai ban mata komai ba, ta wulla min totuwar masara ta dira a takalmina. Amma daga baya me na ce mata? Na ce mata Allah ya haɗa ki da daidai ke. To amma daga baya ta zo ta bani haƙuri, na yafe mata. To ire-iren irin challenges ɗin nan dai na ɗan samu, ba a rasa su, ana ma kan samu. To gaskiya ƙalubalen da nake fuskanta shine na like ɗaukaka. Zaka ga Allah cikin ikonsa, duk da kasantuwa ta ni ba jarumi ba, ma'aikaci ne na gwamnati, more especially hukumar da ta kasance ana ɗan samun misunderstanding tsakaninta da al'umma. So amma ni cikin yardar Allah, Allah ya sanya daga baya mutane da suke mana kuɗin goro suka gane cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. So gaskiya definitely wannan shine dai a dunƙule abin da zan iya cewa aka yi. So Karota gaskiya ina samun challenges kala-kala daga wajen al'umma, kamar yadda na ce ɗaukaka, yauwa, ba freedom da sauran dai abubuwa dai. So ka san mun rabu gida biyu, akwai traffic, akwai kuma patrol. So 'yan traffic su aikinsu a koda yaushe su ne su dakatar da wannan, su warware cunkoso da sauransu. So gaskiya har ga Allah ni ta ɓangaren traffic kusan a nan na fi ƙarfi, kuma a nan ne dai nake ɓangare na kenan nan. So yawanci a nan na fi dogara gaskiya, na fi ma ƙwarewa ta ɓangaren ba da hannun. Ta kai ta kawo skills, wata idea ma ina kan aikin take zuwa mun. Kuma alhamdulillah mutane suna appreciating da yanayin yadda nake gudanar da aikin nawa. Ana kan yi dai, amma dai akwai matar. Gaskiya na samu nasarori kusan alal aƙalla a shekarar farko ma da na fara Karota sai da na samu award guda shida a shekara ɗaya. Irin su Mama Initiative, irin su Wazobia da sauransu, wani waye Central Aviation ne, wani NGO. Na samu awards da kuma different different interviews daga kafafen yaɗa labarai.
Duk ta sanadiyar wannan aikin nawa na Karota. Shawara ta gare su shine duk yadda za ka yi ka nemi wannan sana'ar, wala kasuwanci ne, wala aikin ne, domin ita ce rufin asirinka. Wanda ni yanzu kamar ni, in na ɗauki misali kamar ni, ko da na zo ma'aikatan nan, kafin a zama in zama permanent and pensionable, sai da na share alal akalla wata 9 ina zuwa ina yin voluntary a nan traffic, kan traffic ina haka zan zo, in ba ihsanin da ake ɗauka a ban ba, ban da salary. Saboda haka haka na cin, amma still na ringa dagewa, na dinga dagewa har ta kai ga an samu damar bani wannan offer ɗin. So kaga wannan jajircewa ita ce dai a dunkule. In ka jajirce, in Allah ya yarda, tare da addu'a, sai kaga Allah ya taimake ka. Burina dai shine in samu na iya sauke wannan ɗaukakar da Allah ya bani. A koda yaushe, kamar yadda na kira ta da ƙalubale, yadda nake samun shaida da yadda mutane suka yi amanna da yadda nake aiwatar da aikina, hatta ita kanta hukumar tana alfahari da ni. To a koda yaushe ina so in ga cewa wannan yaddar da kuma wannan mu'amalar da ake min, Allah ya bani ikon da zan iya sauke ta ba tare da na samu wani akasin haka ba, ko wata irin kamar gurɓacewar career ɗina. Wannan shine kawai burina. Ka san kamar yadda muka yi maganar ƙalubale, yawanci kamar yadda na faɗa a bidiyon, bambancin mu da 'yan jarumai, celebrities, a usual za ka ga cewa kusan kaɗan ne, kaɗan ake jira a ga cewa misali ka yi wani kwafsi ko wani misali abu da ya kasance ko improper dress ko kuma a ɗauka a baka. Duk wanda ya san Yellow ya san bai karɓar cin hanci, hatta kyautar ma in za ka yi min ita, muddin na san cewa in ka taka birki za ka iya causing accident, ban cika yadda ka wulaƙanta ni wajen wullo min kuɗi ba. Na fi gane da ka wullo min 1000, gwanda ka miƙo min ₦20 hannu da hannu in karɓa. So ni gaskiya ina ƙoƙari ne maintaining wannan. So amma duk da haka ba a rasa wayanda suke ganin kamar na karɓi bribe ba. Shi yasa har na zo abin ya ci min rai, na ga cewa to abin da ban taɓa yi ba, shekara ta 6 a Karota ban taɓa kamu ba, ban taɓa karɓa ba. So me yasa gashi ihsani aka yi min, amma mutum zai zo ya ɗauki hoto, ya zo ya circling, ya posting, ya ce wai ga Yellow ya karɓi bribe? To wannan shi ne yasa na yi wannan posting. Shawara kullum akan ta ake, more especially wa'anda ya kasance suna janyo hukumar gurɓacewa ko ana zaginta, a koda yaushe nakan nusar da su. Za ka ga mutum ya zo yana cewa, "Ai Yellow ka burge ni, ina ma Yellow ni ne kai, kaza kaza." To amma gaskiya har ga Allah nakan ce masa, ka yi ƙoƙari ka kwatanta abin da Yellow yake yi, ta yiwu kai nasibin ka ya fi ma na Yellow. To za ka ga mutum da kansa ya ce, "Eh, don Allah da zai kokarta." Kuma alhamdulillah ina alfahari da hakan. Akwai da dama wayanda din yanzu sun ma fi Yellow iya kyautata aikin da kyautata mu'amala, kuma ko da yaushe sukan kira ni su yi mun godiya. Akwai wanda ma ce yi min yau an wayi gari in zai je aiki mashina a daidaita uku huɗu haka za su faka akan titi, kowa ya ce shi zai rage mai hanya. To kaga duk wannan ya samu, ya ce a da baya samun wannan, har da kama yake. To amma da ya dawo kan tsarin, zuciyarsa ta zama yadda su manyan namu suke so mu zama. Domin ko a seminar akan yi mana orientation wajen kyautata mu'amala, ba a ce ku zo ku ta rikici ko wani abu ba. So amma alhamdulillah cikin addu'a da kuma irin yadda ake nusar da su. Gaskiya mu especially inda nake aiki, mutane har ga Allah ku yi haƙuri, da dama akwai wanda ba sa bin doka. Yawwa, za ka ga ƙiri-ƙiri danja ta tsaye da kai, amma kai gani kake wannan tsayawar ai wani ɓata lokaci ne a gare ka. Shi yasa kafin a sa danja, idan na tare mutum, saboda na gaya ma na yi tuƙi, na yi driving, na san ya ciwon tare ka take, musamman ka kasance last man. To amma bari ne wani barkwancin da zan sa dan dole doliya ma ka tsaya din, ba tare da an tsaya an yi rikici ko wani abu ba. To amma gaskiya mutane ba sa bin doka. Ya kamata ka bi doka kamar yadda gwamnati ta ce, ka kai kanka sai ka zauna lafiya ba tare da wani abu ya faru ba tsakaninka da ma'aikata. Yellow da red Yawanci asali abin da ya faru, shi namiji a duk inda aka ce yana da haske, ba za a ce farin namiji ba, sai dai a kira shi da yellow. Aka san yadda za a ce wa mace yeluwa, sai dai a ce farar mace. So yawanci yellow ya faru ne akan yanayin yadda na zo, mutane su ce a wani ai yellow ne, ɗan yellow ne. So shi kuma yellow card da red card, dubawa ne na ga cewa to ni ba kamu nake ba, kuma nakan tare mutane haka a cikin barkwanci da waye, me zan kawo wani abu sabo da zai attractions ɗin mutane da mutum zai tsaya ma ya ga yaya lamarin zai kasance. To ina nan na fara creating na yellow card da red card. Na san kowane hukunci yellow, na san aikin sa, na san yadda red yake. So idan ka tsallake layi, zan baka yellow as a warning. Nakan zo in ce idan ka ƙara na baka additional one, to ba za ka ƙara bin hanyar nan ba sai an kwana 2. Mutum zai dariya, wani ma za ga yayi saranda ya ce ban tsallaka ba, na tsaya, na tsaya. To ana wannan sai officials na Kano Pillars suka zo cikin karamci, suka nuna jin daɗin su, suka kawo min duk wani abu na FIFA, tun daga record book, whistle, yellow and red complete, har da pen. To ka je da aka yi aka samu yellow card da red card. To, kira da zan yi da gwamnati shine more especially mu nan gidan namu, alhamdulillahi, ina mai alfahari tun daga kan MD, DMD, DAX da dukkanin head head ɗinmu da irin su Yunusa Tayar da su Oga Abubakar, manya ne wanda suke jajircewa wajen nusar da mu. To yana da kyau a ce misali a samu yadda ake posting mu, ko da a ce misali ba mu samu foreign service ba, at least a ce a ba mu wani hanya da mutum zai je a ƙara bashi orientation akan aiki. Muna da buƙatar orientation. Saboda haka idan har gwamnati ta samar da wannan, a madadin ko ba a fitar da mu ƙasar waje ba, a samu a dinga ɗan zaunar da mu, a tura mu mu je mu course na musamman kamar na wata 4, ka je ka yi training, ka dawo ka ɗora daga inda kake. Za ka iya ƙara samun skills akan aikinka. So wannan shine kiran da zan da gwamnati, sai kuma godiya ta musamman tun daga kan shi jagoran na gidan gaba ɗaya na wannan hukuma har zuwa kan ƙananu ƙananu. Ina alfahari da su kuma ina alfahari da hukumata.